Allah ya ce yanzu ɗan adam bai lura ba yadda muka halicce shi daga ɗigon maniyi. Allah ya ce kuma sai gashi yana kusuma da mu, muna magana yana ƙaryatawa. Ka san martani sai Allah. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa kasimun mubin. Allah ya ce yanzu ɗan adam ba zai yi nazari ya duba ba yadda muka halicce shi daga ɗigon mani, amma yau gashi yana kusuma a fili da abin da muka aiko na wahayi, muna cewa ya yi imani yana ƙaryatawa. Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce wai har yana buga mana misali da ƙashi. Wa nasiya khalqa, Allah ya ce to ya manta kansa. In za mu iya tada ƙashi, in ba za mu iya ba, Allah ce duba kansa mana da muka yi shi. Kamar kamfani ne ta yi mota, wai motan ta ɓaci kuma sai ka zo ka ce za su iya gyarawa. Jama'a mun fahimta? Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce har yana buga misali, yana buga mana misali da ƙashi. Wa nasiya khalqahu, Allah ya ce manta kansa. Ka dubi ɗore-ɗoren da aka yi a jikinka, makale-makalen da aka makala maka, kuma kowanne yana aiki. Ka duba kunnuwanka dukkan. To Allah ya ce kai baka kalli wannan ba, wadda ya kera ka kuma ka ce wai zai iya tada kashi. Ai kashin yinsa aka yi, abunda aka yi shi a gyara shi ya dawo, ai ya fi sauƙi akan a ce a ƙirƙiri sabo. To kai ƙirƙiranka aka yi, shi kuma kashin yanzu an cinye naman ne kake maganan za a iya dawo da shi. Ƙala man yuhyil izama, Allah ya ce yana gaya mana waiwa zai iya rayar da wannan ƙashin wahiyar ramim, bayan ya rididdige an tattaka shi. Ƙul, Allah ya ce ka gaya mishi, yuhyi hallazi ansha'aha awwala marra, wadda yayi ƙashin da farko zai iya dawo da ƙashin. Allah ya ce ka gaya mishi haka. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi kuma wanda ya kashin masani ne akan kowace halitta, ba ma kashin ba. Idan motar ka ta ɓaci, makanike ya buga ba a gano ba, electrician ya buga ba a gano ba, Allah ya san me ya ɓaci ko bai sani ba. Eh, ya sani. Shine wa huwa bi kulli khalqin alim, kowace halitta Allah ce shi ya santa ciki da bai, kuma kayansa ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wanda ya kirkiran Allah ne ya kirkire shi kafin ya kirkira. Ka san ai an san me ya kirkira. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, Allah ya ce wanda ya sanya muku wuta a jikin ɗanyar itaciya, fa idza antum minhu tuqidun, kuma gashi kuna kistawa. Yana daga cikin ƙwarewar Allah, wutar da suke ƙyastata a jikin ɗanyar bishiya ake gogawa wutan ya tashi. Allah ce to ni da na ajiye muku wuta a cikin ɗanyar bishiya. Jama'a mun fahimta? To Allah ce ku dinga lura da halittu. Ƙwaro ne wannan, irin ƙadandoniyan nan ne da ka gani, akwai wacce take tafiya akan ƙafafu sun kai 50, kuma kowanne tana taka shi. Inda kuma za a kama a zuge guda ɗaya a cikin ƙafafun sai kaga tafiyan ya gagara. Shine wallazi qaddara fahada. Yadda kake zaunan nan, inda za a ce yanzu a ajiye ka ayi wata 3 abinci ana baka a baki, sai ka lalace, sai ka rame, sai ka yankwane. Ɗabi'ar an ɗabi'antar ne da ka ɗauka ka sa a bakinka. Yanzu kawai a ce ka zauna, in za ka yi breakfast kawai ka dinga buɗe baki ana sa maka. Su kuma dabbobi sai ce su dinga sa bakin, su kuma in za a dinga buɗe bakin ana sa musu ba zai yiwu ba. Wallazi qaddara fahada, bayan yayi halittan kowa sai ya bashi tsari da zai gudanar da rayuwarsa. Daga inda aka saba tsarin Shi ba punishment da kaga ake ba mutane punishment ba fa wai wani abu ne takamamme ba, a'a, yadda kawai Allah ya yi mutum a canza mishi kawai shikenan ya zan punishment. Inda za a ce zura ido kai ta kallo na, in kai awa 1 sai ka ba da haƙuri. In mutum na tsaye kawai ce yi haka ya zama punishment. Kawai yadda Allah ya yi shi kawai a canza mai fasalin, a ce daga hannu ɗaya haka, kafin awa 3 sai ya fara kuka, don ba haka aka yi shi ba. Haka ne, haka ne. To wannan duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Malam, shi yasa malam in baka yi Allah ba ai ka ji kunya wallahi malam. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allahi yasir. Allah sai ya ce qul siru fil ardi. Allah ya ce kuma ka ce musu ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku ɗan kewaya, fanzuru kaifa ba da al-khalqa. Allah ya ce ku ga yadda Allah ya fari halittu, ma'ana yadda Allah ya yi ƙirƙira. Allah ya ce ku je ku ga halittu, ku yi yawo a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa ba da alkal, ku ga yadda Allah ya samar da halittu daban-daban, halittu daban-daban. Itatuwa ne, dabbobi ne, mutane ne, ‘yan uwanka. Kowace fiska ka juya za ka ga ikon Allah cikin halittun Allah. Shi yasa a wani gu ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, Allah ya ce me zai hana su yi yawo a bayan ƙasa, su kewaya? Allah ya ce su zagaya, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ya ce za su samu zukata da za su dinga hankalta da shi. Ma'ana akwai ayoyi da bawa zai gani wadda zai ja hankalinsa zuwa ga kaɗaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Au adhanun yasma'una biha, ko kuma su samu kunnuwa da za su dinga ji da waɗannan kunnuwa. Fa innaha la ta'mal absar, Allah ya ce ba gani ne yake makancewa mutum ya ɗaiɗaice ba, walakin ta'mal qulubul latifi sudur, basira in ta ɓace shine mutum ya taɓe. Shan taba ɓatan basira ne, wallahi ɓatan basira. To inda basirar mutum ta ɓace, Allah ya ce to ya zama makaho, ko idonsa ƙuru-ƙuru ganin ba zai mishi amfani.